Ganyen ne za a ciro da yawa, tafasar a ringa sha. Yana kashe, ba ma sai an kai ta Egypt ko Masar. Tafasar kawai a ringa sha, mai ciwon hanta ko ciwon koda ko ciwon hanji ko kuma kuraje ya fita a hanji, ko kuma maɗacin ka bai da ƙarfi. Maɗaci na kan hantan ɗan adam ƙarfinsa yana ƙare. Me yasa? Maiko maiko da ko da yaushe damuwa da shan abu mai ɗaci, to yana kashewa ƙarfin maɗacin mutum. Sai sa za ka ga da daddare waɗansu ba sa cin abinci, sai dai abu mai ruwa ruwa. Saboda idan ka ci abinci zai baka wahala, ba zai narke ba. Maɗacin da ya kamata ya ɗiga a cikin abincin ko ya ɗiga bai da ƙarfi, shi ne ke jawo ciwon hanta. Ka gani? Sai ga irin shuka. Bata ma? Oh. Bakin aljana jiki. Bari ma ka ce tura request. Ya ce bakin aljanu? Ahmadu Bashi. Yana so a bashi abun da zai jawo su rabu da shi? Mai gida, ka kasa kunne, abu mai sauƙi ne. Za ka je kasuwa, za ka je kwata inda ake yanka dabbobi, sai ka ce ka nema harshen shanu. Shanu namiji ko na mace, harshen shanu kawai, iya harshen shanu. Idan ka samu harshen shanu, ka zo da shi gida, ka yayyanka da reza, ka shanya. In ka tabbatar ya bushe, sai ka nema fatan kuliya. Ai wasu suna yanka kuliya suna fedewa fatan. Fatan kuliya ɗan kaɗan ne, ka haɗa da harshen kuliyan ka daka mai kyau. Idan za ka zo ka kwanta, sai ka saka a mai, ka shafa duk jikinka ka kwanta. Idan ka tashi da safe fes, abin da za ka gani, za ka ga bargonka duka ya zamo jirwaye. Za ka ga yelo yelon abu, za ka ga jaje kaman jaje jaje, za ka ga dai abubuwan mamaki. Ƙofofin da bakin iskan yake shiga ya riga ya rufe. So ɗaya ma in ka shafa ya rufe.
Mun sani cewa yaran suna koyon karatu, lissafi da kuma sanin martabar kansu yayin da aka haɗa ilimi da nishaɗi. A tashar Arewa
Na kasuwa, to, kasuwa dai wani irin kasuwa ne ba mu sani ba.
Kowace rana shine samar wa yaran mu ilimi, nishaɗi da kuma farin ciki. Ta shirye-shiryen yara da Arewa 24 ke nunawa irin su Ubongo Kids, Sesame Street Friends, Akili and Me, Super Sema da sauransu ne yaran mu suke koyon ilimi cikin nishaɗi da murmushi. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Shirye-shiryen yaranmu na tashar Arewa
Sirrin kashin kadangare ko dai shuka na kashin kadangare?
Kyawawan ɗabi'u da kuma yadda za su gina alaƙa mai ƙarfi
Yake neman ka. Yana aiki da yawa.
Kuma abokansu.
Kashin kadangare dangerous ne.
Tashar Arewa 24.
In ka haɗa kashin kadangare da ƙwallon tumfafiya, wanda yake har wanda yake gari mai nisa, in kana so za ka mai kiranye da shi.
Da yaranmu
Ko kuma ka nema 'ya'yan yaɗiya. Idan ka fasa za ka ga abu mai laushi-laushi a ciki farare.
Arewa 24.
In ka daka ka haɗa da kashin kadangare mai kyau, sai ka juye a turare ka shafa. Mai gida, ina ga ba za ka iya yin. In ka shafa dai kai da kanka za ka san ka shafa wani abu. Farin jini ne na kasuwa ne da ɗaukaka ma. Masu amfani da online su ma idan suka ɗauka su gwada kawai sai su ringa yin talla online su gani. Sai sun gaji da customer. Maganin yaye na yaro abu mai sauƙi. A rubuta mai kawai Annabi Musa Alkhadaru, shikenan. Yaron in ya sha da kanshi zai bar nono, kamar lokacin da Annabi Musa ya je bakin ruwa yake yaban kansa, Allah bai halicce wanda ya kai shi, shi Musa ba. Allah ne ya ba shi allo.
Wanda Allah ne ya yi rubutu a jiki da ikonsa. Allah kuma ya bashi sanda, wanda sandan daga gun Allah ya fito kuma da ikonsa, shi Musa ba irin shi. Sai Allah ya ce, "Musa, ka je bakin ruwa." Da ya je bakin ruwa sai haɗu da kurciya. Kurciyan ya zo shan ruwa. Kurciyan ya tafi, ya ce, "Me ka gani?" Ya ce, "Ni ban ga komai ba sai kurciya." Ya ce, "Me kurciyan?" Ya ce, "Ya sha ruwa ya tafi." Ya ce, "Ruwan ya ragu?" Musa ya ce, "Ruwan bai ragu." Ya ce, "To haka ne ilimi Musa. Akwai wanda ya fi ka. Kai dai ka tafi." Sai suka haɗu da Alhadaru. Da ya damu Alhadaru, ai Alhadaru ya faɗi wani kalma, sai shi da Musa suka rabu. Ka kama hanyan kan kama hanya na mu rabu. To, ba ma sai ka rubuta wannan ba kawai. Ka rubuta Alhadaru sau ɗaya a sama. Ka rubuta Annabi Musa sau ɗaya a ƙasa. Ka wanke jariri wanda ake so ya bar nono, sai a zuba mai cikin bulumboti. Kai, wannan komai shaye-shaye ne, abin da kake sha in ba a so idan an maka baraka ƙara sha, sai dai in baka haɗiye wannan ba. Mu ma je ka dawo ciki. Harcen wannan ne, harcen hawainiya ne. Idan ya samu harcen hawainiya, idan yana so ma zai yi shi gidan bene. In ka samu harcen hawainiya, za ka daidai filin, ai akwai gun da za ka yi gate, ai daidai wajen da kake so ka yi gate, wurin za ka tona harcen kadangare, ka saka, sai ka nemi ƙashin kada ka sa ka rufe. Ba zai kai kwana 41 kuma Allah zai baka iko za ka tsaya. Wannan mujarrab ne. Ikira, ya rubuta ikira gaba ɗaya. In zai yi bacci ya ringa shafa kanshi, ban ce ka shafa ba, na ce ka shafa kanka da shi. Shikenan. Zaka ce zai nema tsintsiya ne wanda an yi shara da shi ya zama gajere. Sai ya ƙona tsintsiyan. Tokan tsintsiyan sai ya nemi gora ya zuba shi, ya zuba ruwa. Idan zai kwanta da daddare sai ya shafa hannayen shi da fuskansa. Idan ya tashi da rana kuma hannayen ban da fuska. Kullum kullum zai ga kuɗi zai zo. Okay. Sirrin samun aure huhun goro ne wanda an kai wajen ɗaura aure, idan an ɗaura aure an gama. Ciyawan ciki ne za a ƙona, sai in na mace ce za ta yi lalle, za ta zuba a lalle. In namiji ne kuma zai saka a turare dinga shafawa. To, jarin shi ya kare kan ai sai ya gaya inda yake so ya samu, ta hanyar kaza nake so in samu jari, sai ya faɗa mana. Shi ne ikiran da na bayar da su.
Kai, Malam, ya za ka shigo man gida babu sallama?
To, wannan daga shi ne. Gobe gobe su nemi wani kaza, ma kazan gida ne, a yanka. Idan an yanka sai a farka cikin a cire hanjin, sai Sai a bata ta gasa kazan amma.